Ɗan ina da kare ya bayyana a anguwa, mata suna cicirun da zuwa wurin shi neman magani. Ɓannar da ake, Allah kaɗai santa. Amma duk masu magana 'yancin ɗan adam ɗin nan ba sa magana akan ƙanwar wane da ta shiga, yayar wane da ta shiga, ƴar uwar wane da ta shiga, mahaifiyar wane da ta shiga. Ba wannan ake magana ga baki ɗaya ba. Dukkanin su wannan ba damuwar su bace. Lalacewar tarbiyya, lalacewar mutunci, zubewar daraja a wurin Allah, duk ba wannan ba ne. Amma wani abu kaɗan yana raguwa, sai ga mutane sun tashi suna magana. Wannan ya kamata a ce matasa da suke magana cewa mu tashi mu yi gwagwarmaya don mu samo 'yancin mu, mu yi gwagwarmaya don mu kare mutuncin mu. Mutuncin ƙanwarka da yayarka da yayar abokinka da ƙanwar abokinka mutuncinka ne. Bari mu buga muku misali yadda matasa suke fahimta. Yau aka ce ga wani ɗan Difa ko ɗan Nijar ana ganin shi a wata babbar kulab ta duniya, sai ka ji a ce ɗan garinmu ne. Alfahari yake da shi, kuma wani abu ne yake bi yana bugawa. Haka ne kuma haka ba ne? Iska ce aka tara wuri ɗaya yake binta yana bugawa, amma alfahari yake da shi, har yana cewa ɗan garin su ne. To yanzu wannan ba za ka yi yadda za ka kare mutuncin ta ba. Yana da kyau mu kiyaye. In kana ganin a kannuna kana zaune baka ga wata daga dangin mahaifiyar ko dangin mahaifiyar, anya wadda ta shigan nan ba ta da dangi. Haka ya kamata da tijawa da matasa su iya zuwa su samu mai anguwa su mai magana. Shi mai gida ya kamata a fara yi ma magana: wani eh, wani abu mu yarda da shi ba. In haya ne, a samu yadda za a yi. In ma wasu ne za su ce hudda su, wani ma ya kama ya rinka aje wasu kayayyakin shi a ciki. Kayanka na shance ka mai da shi ya zama to garajin ka sama da kamar mabannata suna yi. Allah kaɗai sai irin albarkar da duke ka zati. Haka yana da kyau mutane su sani, a rayuwa akwai abin da ɗan adam zai yi zunubin ya wuce, akwai abin da kuma za ka yi kamar baya da ƙura. Akwai alherin da za ka yi ka samu lada an wuce, akwai alherin da za ka yi har kana kabari ladan yana iske ka.